Babba headquarter wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, inda Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Secretary General na wannan ƙungiya, yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka, azumin Ramadan 24 ga wata, hijiran manzon Allah shekara 1446, wanda ya zama daidai da 24 har yanzu ga watan Maris, miladiya shekara 2025. Ina karanta mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, muna ƙara jaddada godiyar mu har yanzu gare shi, ba za mu gushe ba, saboda ni'imomi da ya mana bashi kirguwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ni'imarsa, ya kuma ƙara tsare mu, ya tsare wannan ƙasa tamu mai albarka, ya tsare wannan ƙungiyar mu, ya tsare malumar mu, ya tsare shugabannin mu, ya tsare 'yan agajin mu, ya tsare al'ummar mu, ya tsare al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda babban sakatare ya yi bayani, babu shakka tunaninmu akan wannan headquarter na wannan ƙungiya, duk wanda ya fito a nan ƙasa baki ɗaya, ba ma nan ƙasar ba, duk wanda ya fito daga cikin ƙasashenmu na Afirka da wanda ke iya kawo mana ziyara daga ko'ina, farkon abin da zai fara gani shine wani irin riko muka yi, me muka yi wa wuri da muke wurin ibada. Masallaci shine ahabbul biladi ila Allah. Hadisi ne na manzon Allah ingantacce, ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Duk gari babu inda Allah ya fi so a garin kamar masallaci. Qur'ani ma ya faɗa, ya ambata, wa annal masajida lillahi fala tad'u.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Saboda haka masallatai na Allah ne, kada ku yadda, kada ku soma, kada wani ya yadda ya ambaci wani Allah tare da Allah a masallaci. Saboda haka manzo Allah ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Da muka tashi gina wannan masallaci, sai muka ce a tattaro fatun layya daga ko'ina, ta yadda kowa zai zamanto ya samu ladan gina masallaci. Da fatun layyar da ake sarrafa bai wuce naira 1,000 da wani abu ba, ka ba da gudumawarka. Saboda haka wannan masallaci, ko ran da ɗaya daga cikin maluma da ya ziyarce mu a nan ake muhadara ta tafsirin Alƙur'ani mai girma, mutumin ƙasar Kuwait, da ya zo muna raka shi nan, ya ce wannan masallaci ya ba sha'awa, ya aka gina masallacin? Sai na ce wani mashru'i ne na tattara fatun layya da shi muka yi. Ya ce ban gane ba, kana nufin fatun layya aka yi wannan aiki? Ce ƙwarai da gaske, tattara fatu na layya mu sai da shi, sai mu sanya cikin wannan aiki. Ya ce amma tun da yake yawo a duniya da duk abubuwa da ya gani, bai taɓa ganin irin wannan ba.
Allahu akbar.
Wannan ya nuna tunaninku na da kyau, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara wucewa gaba. To kaga kenan masallaci ne da kowa daga cikin al'umman nan zai yi alfahari da masallaci. Ka ba da gudumawa, na ba da gudumawa, kun ba da gudumawa. Amma akwai mutum guda kuma da cikin bayin Allah da ya sanya sama da naira miliyan 200 a masallaci, mutum guda. Akwai wanda ya ba da sama da naira miliyan 150. Amma dai asalin ina ne? Fatun layya. Saboda haka muna addu'a duk wanda ya taimaka Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To wanda ma bai samu damar bayarwa ba, kullum ina nanata mana karanta hadisin manzon Allah, hadisin Ummu Habiba.
Da ta ce na ji da kunne na manzon Allah ya ce duk wanda ya kiyaye raka'o'i guda 12 a rana ba tare da farilla ba, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Kai baka samu gina masallaci ba, duk wanda ya gina masallaci Allah zai gina mishi gida aljanna. To amma kana da ƙarfin kuma kai nafila raka'a 12 a yini, Allah ya baka lafiya, kai ma ba a maka rowa ba. Raka'o'i guda 4 kafin sallan azhur, ya raka'a 2 ya sallama, ya yi 2 ya sallama. In an idar da azhar ya kawo raka'a 2 sun zama 6. In an idar da sallan magariba ya kawo raka'a 2 sun zama 8. In an idar da sallar isha ya kawo raka'a 2 sun zama 10. Kafin sallan asubahi ya kawo raka'a 2 sun zama raka'a 12. Wanda ya kiyaye wannan shi ma banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Ku riƙe wannan. Har yanzu a masallaci wanda Allah bai nufe shi zuwa aikin hajji ko umra ba, manzo Allah ya ce wanda aka yi sallan asubahi da shi a unguwarsu, a garinsu, ya zauna a masallacin, shi ba shi gina masallacin ba, an gina, amma da shi ake sallan asuba kullum, ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito, ya tashi ya nafila raka'a 2, Allah zai ba shi ladan aikin hajji da umra cikakke cikakke cikakke, inji manzo Allah. Kinan ga lada har na aikin hajji da umra a garin ku. Musulunci na zuwa da hanyoyi da zai sanya wa talakawa bayan Allah rashin kyashi da kishi na mawadata. Zamanin manzon Allah ya ce duk mutumin da yake da hali ya yi sadaka, masu hali suka yi ta sadaka, talakawa ba su yi ba, suka zo suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlul dusuri bil ujur, mawadata sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah irin yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi da irin yadda muke yi, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwali, suna sadaka da dukiyoyinsu, muku ba mu da abin da za mu yi sadaka. Manzo Allah ya ce ku je kuna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a ba ku ladan sadaka. Talakawa sun koma suna yi, masu kuɗi ma suka je suka kama yi. Ya Rasulullah, abin da kace mu yin nan sun kama suna nan suna ta yi. Manzo Allah ya ce wa zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ne na Allah yana ba wanda ya ga dama. Saboda haka a sai kenan mawadata da talakawa da kowa akwai hanyoyin zuwa aljanna. Ba inda za mu tattaru cikin watan azumin Ramadan, wato fiye da watan azumin Ramadan ya ƙara tattaro da mu, ya matso da mu zuwa ga Allah don a samu lada. Shi yasa duk mutumin da ya yi azumin Ramadan ya yi imani yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunubin da ya yi an gafarta mishi. Muna azumi kwanaki na ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa mu yi abin da ya kamata don neman yardan Allah subhanahu wataala. Wayannan nasihohin na yi ne a madadin Sheikhul Islam, darakta na welfare na wannan ƙungiya, a madadin Waziru Sidiqin na 12,
Na'am.
Sheikh Abdulaziz, kaji ma sunan ya tafi, Abdulbasir unguwar mai kawo, amma kuma komanda ne na 1500 a fadar Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina. Ban ji istighfari ba. Yawwa, sun ce duwa wakilce su ko? To a madadin babban waziri, amma a fadar Sheikh Kabiru Gombe. Saboda haka ga kuma komanda kuma a wannan sai mun je mun sau da mala'iku. To babban komanda. Ga kuma Malam Umar Jega, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, kuma mataimakin daraktan da'awa na ƙasa baki ɗaya. Shi ma wannan nasiha a madadinsa. Akwai wani kuma Anima Shawo wanda ke wakiltar mu, yana wakiltar duk wani bayarabe me yasa irin wancan hula, ko ina yake, ko da yana sama, an wakilce shi a wannan ƙungiya a South West. Saboda haka wannan hula mu ma mun je ƙasan Yarabawa duk mun saka don a nuna mana cewa duk inda muke da irin al'adar mu da irin yadda muke, kuma al'ummar mu abu ɗaya ce wanda Alƙur'ani da sunna ya haɗa mu. Kun ga da hulansa da nama akwai bambanci ko ba bambanci?
Akwai.
Amma kuma aqida wace iri ce? Iri ɗaya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum Shu'uban wa qaba'ila.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Yaya?
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Saboda haka sai kenan Allah ya yi mu ƙasa daban-daban, kabila daban-daban, launin mu iri daban-daban, ba don komai ba don mu san juna. Ani mashawo yana tashi ka san bai rabe. Saboda haka yarabancinsa bai sa ya bambanta da Bahaushe ba, dukkaninmu musulmi ne, musulunci ya haɗa mu. Saboda haka sai kenan wannan yana karantar da mu ƙasar mu ɗaya, wato kuma muna da bambancin kabila da launi da yanayi, amma kuma addinin mu iri guda. Saboda haka babu wani abu da yake kawo mutane kusa kamar addinin musulunci. Don haka Ani Mashahu, a riƙe wannan office na South West inda kake wakiltar ƙungiyar Jama'atu za ta bi da Iqamatus Sunna, kuma kana zama mai coordinating tsakaninmu da sauran ainihin wato yan uwa Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai ƙungiyoyin Ahlus Sunna sama da 34 waɗanda sun haɗu sun kira kansu Federation of Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasar Yarbawa, tare muke da su. Saboda haka muna muku fatan alkhairi. Wannan nasiha a madadinsa. Sannan wane ne? Ga Malam Labaran Azare a matsayin shugaban kwamitin Fatun Layya, ga kuma babban SA na gwamnan jihar Kebbi, Malam Imrana, wanda shi ma yana wakiltan wato mai girma gwamnan Kebbi, ballantana Director General na wannan ƙungiya, Malam Ahmad Ibrahim Lau, da kuma sauran waɗanda suke wannan gefe, tun daga shugaban jihar Gombe, wanda kuma shine organizing secretary na wannan ƙungiya, shugaban ƙungiyar Izala a nan Abuja FCT, waye kusa? Babban liman, babban magana, limamin wannan ƙungiya a nan headquarter, sai kuma mataimakansa da sauransu, da kowa da kowa, da in ji Malam Kabiru. To saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa yin albarka. Ko da kowa bai iya zuwa ya ce wani abu ba, to shugaba ya yi a madadin kowa da kowa, ba ma na high table ba, har da ku.
Na'am.
An yi a madadin ku ko shi yasa hadda Malam Yakubu Musa yana isa Makka yau, shi ma hadda shi. Saboda haka hadda Digi shi ma da ya isa, hadda Professor Salih Pakistan shi ma ya isa. Eh, akwai wane ne? Sheikh Taliyawa hadda shi, Dr. Jalo hadda shi, Sheikh Abbas Jega hadda shi, hadda shi, hadda shi, hadda shi, hadda shi, hadda ku. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka.
Amin.
Saboda haka a madadin kowa da kowa muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa babban sakatare da ya riƙe wannan majalisa ba daga kafa, kuma muna yabawa ga duk waɗanda suka samu daman kawo ziyara cikin manya a ƙasa baki ɗaya, da 'yan siyasanmu, da waɗanda suke riƙe da madafai na iko, da 'yan kasuwanmu, da sauran waɗanda suka yi tattaki suka zo aka yi wannan tafsirin tare da su. Akwai ma waɗanda sun aiko mana cewa suna zuwa, ba su samu daman zuwa ba saboda larura na Federal Executive Council da ake yi yanzu haka, suna cikin meeting. Ɗaya daga cikin manyan ƙasa wanda ya so ya zo, in kun lura da mun ce wani kujera a ajiye mishi, amma yanzu kafin mu tashi yayi waya ce dan Allah a bawa kowa haƙuri, ya so a rufe wannan tafsiri tare da shi, amma Allah bai ba shi dama ba. Shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Saboda haka muna mishi fatan alkhairi, muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ya kuma yi jagora ga sauran duk waɗanda suka samu daman zuwa da waɗanda ma ba su samu daman zuwa ba suke da niyan zuwa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Taimakon marayu da aka yi ta gabatarwa ba za mu ce komai ba, sai dai mu yi fatan Allah ya saka da alkhairi. Wannan majalisa ita ce mafi girman majalisa da ta tattara wato taimako don tallafawa marayu, wanda a wannan majalisa an samu taimako kunji sama da naira miliyan 80 da wani abu. Wanda suka taimaka sun cancanci a yi musu addu'a. Amma jagoran da ya ta neman tallafin ya yi kira a kawo taimako shine babban wanda ya kamata a mishi addu'a, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi, tare da Alarama Ahmed Suleiman mai jan baki.
Amin.
Saboda haka duk kun cancanci a yi muku addu'a, Allah madaukakin sarki albarka, shi jagora. Sauran jihohi mun samu wato preliminary report na tallafin marayu kawai a jihohi guda 8.
Daga cikin jihohin Najeriya, wanda yanzu na ce darakta na social media ba ni adadin marayun da aka ciyar a wayannan jihohi ko aka tallafa musu a jihohin Najeriya baki ɗaya. Ya ce zuwa yanzu ba za mu iya tantancewa ba, amma muna da jihohi kamar guda takwas. Na farko FCT Abuja, an ba wa marayu tallafi har maraya ɗaya ɗaya, maraya 4,500, waɗanda adadin kuɗin kamar yadda kuka ji an ba da. Jihar Adamawa akwai marayu, wato su yadda suka yi sai suka ɗauki household, gidaje, sai aka ce gida 1,000, a kowane gida akwai aƙalla mutum huɗu, mutum huɗu so 1,000 zai baka marayu 4,000. Saboda haka haka suka yi. Amma wannan kawai a Yola North da Yola South, banda sauran ƙananan hukumomi 21 da ke local da ke jihar. Don haka muna jiran sauran su ma za a iya samun koda nawa ne. Jihar Borno akwai marayu 8,580. Jihar Gombe akwai marayu 5,330 wanda duk an riga an gabatar da taimako. Jihar Bauchi akwai marayu 13,091. Jihar Zamfara akwai marayu 2,264. Jihar Nasarawa akwai marayu 2,428. Jihar Yobe akwai marayu 18,731.
Allah.
Wannan shine preliminary da muka samu. In ka hada ya zama an tallafa a wayannan jihohi takwas kawai marayu 58,193. Wannan ya nuna ƙungiyar Izala in ka ɗauki jihohi takwas a cikin jihohi nawa a Najeriya? 36 har da FCT 37 kenan. Kawai a jihohi takwas an samu marayu 58,000. To ka kiyasta in aka kawo sauran jihohin nawa za a samu. Ya nuna wannan ƙungiya tana ba da gudumawa gagarumi wurin tallafawa marayu a wannan ƙasa baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon tsayawa wurin ganin an tallafawa maraya. Ina gani wannan hanya da muka kama hanya ce mai miƙewa, hanya ce wanda da irin wannan hanya in al'umma suka riƙe sai sun ga tallafi da taimako daga Allah subhanahu wataala. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon tsayawa akan tallafawa wayannan marayu. Ba kawai tallafa musu da cin abinci yayin da ake azumin Ramadan ba, a'a, har ma tallafa musu wurin ilimi, tallafa musu wurin ƙananan sana'o'i, tallafa musu wurin ganin cewa an sa ido a gidajen marayun nan da ake aurar da su, domin muna aurar da su. Na ba da wani misali cewa a jihar Adamawa mun samu wani wanda ya auri mareniya, amma sai da ya ɗauki kayan ɗakinta gaba ɗaya da gadon da muka yi mata da kujeru ya je ya sayar, yana ma neman ya sake ta. Muka ce ina kwamitin marayu, ku je ku tsaya da shi ku tabbatar da kun yi abin da ya kamata. In kotu za a je a kai shi kotu a tabbatar da cewa an kwato mata hakinta. Amma da kwamiti suka tsaya, alhamdulillah, an samu matsayin daidaitawa har ya dawo cikin hayacinsa, har auren ya ƙara tsayawa. To don haka kar ka ɗauka ka auri mareniya ka ce iyayenta ba sa raye. Muna nan muna raye, wannan ƙungiya na tsaye sai ta ga ta tsaya mata ta yi abin da ya kamata. Don haka kwamitin marayu ku sa ido ku ga gidajen nan da aka aurar da 'ya'ya marayu yaya suke gudanar da rayuwarsu. Haka nan waɗanda aka mutu aka bar musu dukiya, iyayensu sun mutu amma sun bar dukiya mai yawa, akwai ƙannin iyayen ko yawin iyayen da suke kulawa. To su ma kwamitin marayu ku sa ido ku ga yaya ake gudanar da dukiyan waɗannan masu raunin, don kada babbansu ko wani ɗan uwa ya je ya ci dukiyan da zalunci. Saboda Allah ya hana cin dukiyar maraya da zalunci. Ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Yaya Wannan aya ya kamata ku tsaya ku yi musu, ku tsoratar da su da ayan Alqur'ani.
Cewa dukiyar nan na maraya a hannunka amana ce. Kai ma ba za ka so ka mutu ka bar ɗanka ya walakanta ko ya tozarta ko wani ya cinye dukiyarsa ba. To ku ji tsoron Allah, a yi musu nasiha. Shi yasa kamar yadda babban sakatare ya bayani a taron da muke raba tallafi na marayu, za mu yi mamaki a ce wai har wata mata na iya kai ƙaran ƙungiyar Izala ta jihar Gombe cewa an ci wa marayunta dukiyarsu. Kun ji a tashar nan da ake ji na Brekete Family ko? Amma ƙarshe da aka mai da lamarin ga shugaban Gombe, ina ƙara yaba mishi, da ya je ya bibiya, aka kira matan, aka kira duk wanda ke da hannu da tsaki cikin lamarin, aka yi bincike, sai gashi bincike ya nuna mai gidanta shi ya ɗauki makarantar ya ba wa ainihin wato wannan ƙungiya. Ita ma ta san lokacin da aka yi, akwai shaidu, akwai komai, amma sai bayan shekara goma sha nawa, shekara nawa, bayan shekara 10 sai ta dawo ta ce har yanzu ita ba ta yarda da wancan abin da aka yi ba. Amma duk da yake wannan ƙungiya mai tsayuwa ne akan hakki na marayu, muka ce a ɗauki makarantar a miƙa mata da ita da iyalanta da kowa, su 'ya'yan wannan ƙungiya su yi haƙuri. Saboda haka yanzu haka an mayar wannan mata da makarantar nata da komai, bayan ƙungiya ce ta gina makarantar, ta tsaya ta yi duk abin da ya kamata. Duk da cewa an ce an yi hukuncin cewa ta biya sakamakon abin da aka yi, amma a nan daga headquarter na ƙungiya mun yi amfani da damar da Allah ya bamu, mun ba da wannan kuɗin zuwa ga ƙungiya cewa har yanzu ku yi haƙuri, ga kuɗin mun baku, amma kuma a mayar mata da makaranta. An mayar mata da makarantar kuma alhamdulillah wannan ƙungiya a tsaye take wurin ganin cewa ta kare hakkoki na marayu. Don haka a duk inda maraya yake a sa ido a ga cewa an yi abin da ya kamata. Ina addu'a ga wayannan kwamitoci, Allah ya sanya albarka.
Amin.
Ba ma wannan ba, na kawo misalin wani wanda yake ba musulmi ba a Najeriya, a Lagos, ya raba wa guragu keke da guragu za su hau. Lokacin da ake wannan rabon, kowanne in aka miƙa mishi zaka ga irin murna da farin ciki da yake yi. Amma sai wani gurgu ya ce da Allah yana so ya yi magana da wannan mutum, ba musulmi ba ne. Sai ya sunkuyo don ya yi magana da shi, sai ce ba magana nake so in yi da kai ba, so nake in ga fuskarka saboda in mun je gidan aljanna don in gane ka.
Allahu akbar.
Kenan yana so ya ga fuskarsa saboda in an shiga aljanna ya gane shi. Har ya bashi aljanna saboda me? Saboda wannan kyautatawa da ya mishi. Addu'an da muke shine Allah ya sa ya musulunta saboda irin wannan humanitarian service, taimako da yake yi na tallafawa al'umma. Kenan in kuka taba zukatan al'umma, musamman ma masu rauni, sai sun ji cewa lalle an yi musu abin da ya kamata. Ina addu'a Allah ya sa wannan ayyuka da muke yi ya zama sanadiyan taimakawa da samun ci gaba da nasarori gagaruma ga wannan ƙungiya mai albarka.
Amin.
Allah ya sa kuma ya zama sanadiyan kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ya tausaya mana. Don haka da wayannan 'yan kalmomi muke ma kowa fatan alkhairi, muke roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita mana wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, maimaitawa mai yawa. Allah ya nuna mana na shekara mai zuwa, Allah ya nuna mana na shekaru masu yawa, Allah ya kai mu na baɗin baɗaɗa, in ji Malam Bahaushe. Allah kuma ya karɓa mana. Allah subhanahu wataala ya bada lada irin yadda aka raya mana imaninmu, aka tunasar da mu. Allah subhanahu wataala, Allah ya sa har bayan Ramadan ya zamanto muna ɗosanan hasken wannan tafsiri. Babban alamar da ake gane cewa Allah ya karɓi ibada da muka yi a watan azumin Ramadan shine bayan Ramadan mu biyo da kyawawan ayyuka. Sabon manzon Allah sukan yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu ibadan da suka yi watan Ramadan. Saboda haka bayan Ramadan ana gane cewa alamar azumin da kai kayi dace Allah ya karɓa shi ne ka zamanto mutumin kirki. Ba wai bayan Ramadan kuma ka koma sharholiya da ayyukan da bai dace ba. Saboda haka ina fata wanda aka saurari wa'azi a wannan masallacin da sauran masallatai baki ɗaya a ko'ina, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Muna magana da wakilinmu da yake wato London, shine Dr. Jamil Zarewa. Yace shugaba gani a Seven Sisters Juma'at Mosque London, ina gabatar da tafsiri. Ba ma tafsirin ba, har yanzu hudubar Juma'a an sa ni nake yi. Ba ma hudubar Juma'a ba, yanzu liman ya tafi umra Ya bar ni yanzu ni ne da sallan tarawih da kuma sauran salloli baki ɗaya. Nace ka zama liman kenan a London. Yace ya zama liman. Saboda haka wakilanmu ko ina muna shiga yanzu daga masallacin wato Ahlus Sunna na Hamburg suke tura mana suma tafsirin da ake yi a yanzu haliyan lokacin da suke ainihin wato cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Da haka ko ina al'umma musulmi suna cike da murna da farin ciki da irin gudumawan da Ahlus Sunna suke badawa wurin karantarwa a wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Ina fata Allah ya karɓa mana, alarama a rufe mana, a yi mana addu'a, kuma a sanya ƙasar nan Najeriya cikin addu'a. Allah shi wa Najeriya albarka, Allah shi zauna da Najeriya lafiya, shugaban Najeriya Allah shi mishi jagora, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya mai dorewa, Allah shi mana jagora wannan ƙungiya, Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara haɗa kan shugabanninta da malumanta da kuma 'yan agajinta. Allah shi mana jagora. Bismillah Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka samu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana bukatun alkhairin da muke roƙonka, bukatun alkhairin da mu roƙe ka ba Allah ka haramta mana, sharrin da muke neman tsarin ka Allah ka tsare mu, sharrin da mu nemi tsare ba Allah ka same mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Musamman mu da halin da muke ciki, Allah mun tuba, ka yafe mana kuma ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, kai wa shugabannin ƙasar nan tamu jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare su, ka kare su daga abin da baka so baka yarda da shi, ka ƙara musu hikima ta jagoranci, ka ƙara musu tausayi yanda za su jagorance mu zuwa ga cin nasara. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, shugabanmu Dr. Malam Abdullahi Bala Lau, Allah ka kama hannunsa zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare shi daga abin da baka so baka yarda da shi, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya, ka ƙara wa rayuwarsa tsawo, ka cika ta da albarka da kyawawan ayyuka. Abin da ka bashi na ilimi ka ƙara masa yawa da albarka, abin da ka bashi na dukiya ka ƙara masa yawa da albarka. Ya Allah, ka ƙara masa kuɗi masu yawa, ya ci gaba da ɗawainiya da mu, yana kan mu umara duk shekara. Bayan haka Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka yi wa mai girma babban malami na jagora, Dr. Malam Kabiru Gombe, ka yi masa jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Abin da ka bashi na ilimi ka ƙara masa yawa da albarka, ka ƙara wa rayuwarsa yawa da albarka. Abin da ka bashi na dukiya ka ƙara masa yawa da albarka, ya dinga bani shinkafa kowane watan Ramadan kamar buhu 100. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, dukkan mun nan dukkan mu bayinka ne Allah, kowa na da bukatu iri-iri zuwa gare ka, ka san buƙatar kowa. Da abin da muke nema na alheri ba abin da baka da shi Allah ka ba mu, da abin da muke tsoro na sharri Allah ba abin da ya fi ƙarfin ka Allah ka tsare mu. Ku yi haƙuri in yi wa shugaban ƙasar mu addu'a, da yake shugaban ƙasar mu ba mu da wani shugaban ƙasar shi ne dai shugaban mu. Muna so Allah ya ɗora shi kan daidai ne, ba wani abu muke da nufi ba. Ubangiji Allah ka kama hannun shugaba Bola Tinubu zuwa abin da kake so kake yarda da shi.
Amin.
Ka ƙara masa lafiya da zama lafiya.
Amin.
Ka ƙara masa hikimar jagoranci.
Amin.
Yanda zai kawo programs da shirye-shirye da za su taimaka wa talakawa.
Amin.
Allah ka bashi basira yanda zai kawo mana da abin da yake damun mu arewacin Najeriya na talauci da yawan kashe-kashen rayuka.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka amsa mana waɗannan addu'o'in namu gaba ɗaya albarka Alƙur'ani.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرائرنا وعلانياتنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. نحن البائسون الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبنا. نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنبين الذليلين وندعوك دعاء الخائفين الضريرين من خضعت لك رقابهم وفاضت لك عذراتهم وذلت لك أجسادهم ورغمت لك أنوفهم. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم اقض حوائجنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها ما سألناك منها وما لم نسأل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم آمين.
آمين.